Sake ta, ai na san garinsu, na san asalin ƙauyensu, abinci ba za a yi ba. Ka dibi mace in ta girgije, sai ta manta kiman miji da wahalar da miji yake. Yake cewa garinsu sai an fitar da hatsi ko dawa ko maiwa a rufewa, an sussuke, sannan za a abincin wannan rana. Nan daɗi ya mata yawa. Abinda nake gani, ka tura ta gida ta je ta ɗan yi kwana 2, in ta ɗan horu da sussuken nan, in ta da za ta yi maka ladabi. Mutumin nan kuma sai bi umarnin malamin shi, sai aikata haka, sai tura ta gida. Ta gama zama, a ga wani irin zuwa ganin gida ne, ta daɗe. Aka sake dawo da ita, ya sake haɗa ta da wani mutum da leta ta saki cewa in ya je kada ya ba su, sai an rako ya cewa dai mai gida ya ce ta zauna ta ƙara ganin gida ta kwana. Sai an rako shi, an zo tasha, sai ya ba su, ya ce ya manta ga wani sako, sai ya bayar, sai ya shigo motan shaidawon shi. Bayan ana wannan, daga baya sai labari ya samu mahaifinmu cewa matan nan ita ce ta huɗu. Wata mata bayar ba a ƙasa ta hange ta ta window tana kwance magani a zananta, tana sa mai a abinci, ba ma cikin matansa ba. Sai ta ce da shi, "Wane, duk abincin da matarka ta baka yau kada ka ci, domin me? Ban san na ga tana saka maka wani abu." Cewa yana da wata musa kyanwa, idan musan nan ya zo ci abincin rana, musan nan ya zo ci abinci, ba zai sake fitowa ba sai kuma gobe. Musan ya girma, yana ji da musan. Ya ce da matan ta ga mai wannan abun, yana tsaye yana tunani, wai meye wannan abun? Sai musan nan tana zuwa, sai ɗauki nama guda uku, sai fara ɗorawa musan nan. Ya ce musan nan tana canya naman nan, ba a yi minti 5 ba duka gashin jikinta ya miƙe tsaitsaye, ta faɗi ta mutu take a gabansa. Ya ce a kan wannan sanadiyar ne shi ya gani zahira, amma ya zo duk da haka yake gawa mallaminsa cewa mahaifinmu yana so ya saki matar shi. Malam ya ce kada ya sake ta, sai kuma ya bi umarnin ya ƙi a lokacin da har sai da ta bayyana ga malam. Sai ce to shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Saboda haka ya ce ba za ka zo ka ce za ka saki matar ka ba, in ce a'a, ba za ka sake ta ba. Ya ce ko za ka zo ka ce in ce da kai kuma ka saki matar ka? Ya ce wannan biyu sai bani wannan darasin. Wannan na zo dama ita wannan na taɓa ta ɗaya, sai na zo kawai sai na bata biyu gaba ɗaya. Na je na ce, "Baba, na bata abun da ta nema." Ya ce, "Ka huta." Me ya fito bakinsa? Sai ya ce duk abin da bai so ba tun yana raye Allah ke ɓata shi. Kaga baya so, ina fata mun fahimta, amma saboda ya ga zumunci ne yake shiga.